Ba sarki da sarki gurin ka zan Tsaya daga nan a sarki.
Yawa ni ko?
Eh, interview za mu yi, tsaya mun daga nan. Tsaya kawai cak. Yana yi kaka taba. To masu kallon mu, gani ga Mamman Bashar Dan Liti, wanda a yanzu kamar da kuke kallo ga wannan ruwan gwalagwalai a wuyansa, wanda ya yi nasara a wannan gari na jiha, wannan jiha ta jihar Ogun. Sarki, me za ka ce wa duniya ga kada wannan ruwan gwalagwalai wanda yaranka Allah ba su nasara suka ɗau wannan gwalagwalai?
To gaskiya alhamdulillah, na gode Allah kuma na gode mutanen Najeriya gabaki ɗaya. Baya na goge mutanen Najeriya gabaki, na gode masoya namu kuma masoyan jihar Kano, masoyan dambe. Kuma yau dai gaskiya ta yi halinta. Abinda muke faɗa, mun ce Kano jami'ar dambe. Mutane ba sa ganewa. Kano jami'ar dambe. Mutane ba sa ganewa. To yanzu mutane ya kamata su gane cewa Kano jami'ar dambe ce.
Gaskiya ne.
Muna da gol guda huɗu, silba ɗaya. To amma an ka ce wai ya aka samu gol huɗu, wancan ɗaya kowa ya sani, duniya ta gani, an ɗaga hannun yar mage an bashi gol.
To amma kuma yanzu mun ga gol ɗin naku ne guda uku da silba guda biyu.
Abin da ya faru, kaga mu da jihar Katsina tim da taya ne sun riga sun yi protest, kuma muna da mu ma ka jayayya mu ne za a ba gol ɗin tana an ɗaga gol ɗin nan an bayar an ci gaba da wani wasa. To amma sun zo sun roƙa cewa bai kanin mu da mu da su bai kamata mu za faɗa muna jayayya akan gol ba. To da haka shugabanninmu suka zauna suka sasanta kansu, muka ce to shikenan, ba wani abu. Amma mu har yanzu a wurin mu dan mage gol ya ci.
Ok, in mage gol ya ci.
A mu a wurin mu ba supporters na Najeriya gaba duk supporters din da mu a Najeriya ya san dan mage gol ya ci. Ko ba gane ba? To amma saboda manya dai a zakakaro jihar Katsina muka yi ƙoƙarin cewa ya za a yi abin nan, kuma mun alhamdulillah mun gode wa Allah da Allah ya kai muka zo final guda biyar kuma muka samu abin da muke so. Da haka duk muna gaida al'umma na Najeriya gaba ki ɗaya. Yanzu ku da kanku yan Najeriya ku duba ku gani ku wa jihar Kano ita ce jami'ar da ko ba ta bace jihar Kano jami'ar
To su ai akwai sauran wanda su ma wanda ana ganin cewa sun ɗan yi ƙoƙari sun biyo ku, za a kira su jami'o'i ai su ma, tunda su ma.
Dama ai ba za mu ce ba, ai kai ita jami'a akwai babba akwai karama. Wannan jihar Katsina ita kanta ta yi ƙoƙari, kuma ita jihar Katsina za mu yadda za mu iya bata jami'a ta biyu, amma ta dinga faɗar jami'a ta ɗaya.
Ba za a bata, kana ganin ba za ta zo ka faɗa da ka faɗa da ita wannan jami'a ba?
A to ai kai ma ka sani yanzu, duba ga wuya, duba ga wuya na mana, duba ga wuya na mana. Kai ka sani sarki sarki ne fa.
To.
Ko sai ko kana son kira kirari ne?
Yanzu kana ganin cewa sarki su waye kake ganin cewa za mu ba su jami'a? Ka ce akwai jami'a ta biyu, akwai ta uku.
Mun ba wa jihar Katsina jami'a ta biyu. Mun ba wa jihar Kano jami'a ta ɗaya. Sannan sai mu tafi lalube kuma can kuma damban kasuwa da sauran damban competition, sai mu sake ɗauko mu jera saka, za mu jera su ɗaya bayan ɗaya insha Allah.
Kana ganin ɗauko gol shine ke bada power jami'a, shine jami'a.
Kai ba gol nawa aka yi? Kai ba sai ka ga maka musu bawu a cikin wasanni ma kowa ya sani. Eh, to da haka wannan da shine kurunkurun National Sport Festival na ƙasa. Dubu wuya na.
Wannan
Ba ma magana, ba ma magana, ba za mu ce ƙara ba.
To masu kallon mu, ku biyo mu saboda idan Allah
Kwamishinan wasanni da gwamnan jihar Kano da al'ummar jihar Kano wanda da kuma masoyan jihar Kano, muna musu godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya kai mu shekara mai zuwa National Sport Festival in Allah ya yarda.
To ba matsala. Masu kallon mun, Allah da kuna tare da mu a cikin wannan gari na jihar Ogun, wanda kuma in Allah su yarda muna nan dai muna kawo muku shirye-shiryen da ya kamata a wannan lokaci. Saboda haka in Allah su yarda da sauran yan wasa da suke nasara duka muna tare da su a wannan guri. Mun gode. Gaba jama'a masu kallon mu.
A nawa za ka fara ɗauko wallahi.
A to a wannan ba naki ba ne?
Wallahi nawa za ka fara ɗauko.
A bari To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna yi muku gaya ƙara gaya muku an kawo riguna latest latest sababbi masu kyau.
Dan tsoron sa nake. Ga mai tafasara.
Ga fa dogo Mai Takwasara, dogon dinga, kun ga rigarsa.
Dogon dinga.
Idan kana so da hula
Tsohon sarkin Allah ya da kuma zai dawo sabon sarki.
Idan kana so da hula ₦9,500, in ba hula riga ₦7,000. JC ne mai kyau da ka shekarar shekaru kana amfani da shi in Allah ya so ya da.
kwari. Gaskiya ne wannan.
To kun ga ta dogo Mai Takwasara kamar yadda kuke gani.
Gaskiya ne. Ga na alfadari.
Ga kuma wato Ramadan Garba.
Alfadari.
Ramadan, kun ga ta Ramadan ita ma ga ta a leda. Eh, idan Allah ya sa to ga shi Ga ta Ramadan.
Da mu ba ma dawa da shi alfadari ne.
To sannan sai muka zo muka ce ga ta masheki autan Mamman, ga ta autan Mamman masheki, wanda ya sheki ya sheki ya sa wasu sun fita ta cikin kwano, ya sa wasu suna kuka. Wannan masheki ga A'a, ai ana gaya mutane ne.
Kaman zuwa kenan. To kaman zuwa.
Masheki. A'a, ke ko ki ma sa ki daga ciki, wasu aka ce kina ciki ne.
Ayo, sai dai wasu.
Masai ba ko kina ciki.
Ci gaba, sai dai wasu.
To sai muka to kan taba hagon Zayyanu.
Jeren sarki.
Eh, ga taba hagon Zayyanu kamar yadda kuke kallo, ita ma ga ta Ta yi kyau, hagon taba hagon Zayyanu.
ba. Rakarkazar Alasa. Mai rakarkaza Alasan ba.
Sannan sai muka zo kanta Wato Alasan Ogan Boye, ga ta Alasan Ogan Boye.
Ya zama Oga bayyane.
A Alasan Ogan Boye ga ta.
Eh, ya zama oga bayyane yanzu.
To, sai muka zo kan ta Junior Ramadan. Kai, ta Junior Ramadan ita ma ga ta kamar yadda kuke kallo. Kun ga ta Junior Ramadan ita ma ga ta, ga Junior Ramadan yawwa. To, sai muka to kanta sarki mai tuta uku, wato sarki Garkocin Do. Ga ta nan quality one.
Abu ƙarfin yaro.
Garkocin Do. Kun ganta ko? Sarki mai tuta uku. Sai muka taho kanta 'yar mage.
Gado ba.
Ga ta 'yar mage, 'yar mage baka daɗin goyo. To, sai muka to kanta Manu, Manin Garkuwar Cindo, ita ma gata.
Gwanin da ba koya mai ba.
Manu kenan, gata Manin Garkuwar Cindo. To masu kallon mu, wa'annan riguna dai kamar yadda muke ƙara gaya muku, duk jihohin da kuke so in Allah da zamu kawo muku.
Kuma muna da maganin basir.
Yawwa, kuma akwai maganin sanyi, akwai maganin basir, akwai maganin ulsa, akwai shaddodi, akwai takalma.
Akwai shaddodi.
Duk inda kuke kai da yawa ma mutane wanda suke siyan kayayyaki a hannuna, alhamdulillah, ina ƙara gode muku da kayan mu da kuke samu muke baku akan farashi, kuma muna tuttura muku kaya kuna jin daɗi kamar yadda kuke bugo waya kuke gaya mana, kuma muna jin daɗi. Sannan a magana ta ta ƙarshe ita ce, akwai na ce muku duk wanda Allah ya sa yake da basir mai tsiro, basir mai tsiro, in Allah da ya kira ne mun waya, akwai magani da za a bashi, ba sha ake ba, kuma maganin ba sai da shi ake ba, sadaka ce zaka turo da ita a karɓan ma, turare zaka yi da shi. Idan kai turare kai zauna kai hayaki akan wannan tsiron na basir ɗin, in Allah da insha Allah rabi za ka rabu da shi da ikon Allah. Saboda haka ku biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Sanata Tawa, me zaki ce a ƙarshe?
Abin da zan ce ƙarshe, ni da iyayen gidana kudu, arewa, gura maɗa, ni na ku ce Sanata Tawa, ga babban sallah ya dutso.
To.
Eh, babban sallah ya
Ofis zai fara aiki kenan. Ya sai leke leke to.
Babban sallah ya leƙo. Alhajin kowa da kowa, an zo babban sallah. Eh, a matsayina na sanata.
A matsayin daga yau Sunan sanata SA leke leke.
ni ma ne wa kaina layya. In ne wa kaina layya. Masoya na duk mai ƙauna ina jira ragon layya na.
To, ofis ya fara aiki kenan.
Ina jira ragon layya na, ni dai na gaya muku masoya na.
To ofis.
Ina jira ragon layya na. Ai ba wani maganan ofis, duk wanda ya bani mai ƙauna
Ofis leke leke ya fara aiki.
Kuma yasa ina ƙara jaddada muku, ni fa ba duniyar da ake dambe in gamsu a burge ni in san an min adalci sama da jihar Kano. Nan nake dambe in dai na gasa ne in gamsu a meka min dukiya.
To masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kun ji mu da wato SA leke-leke, Sanata Tawa, dan da yau ta tayi daga sanata ta koma SA leke-leke. Ofis ɗinta mai ƙarfi ne fa, saboda ofis ɗinta ya fara ƙoƙari a wannan lokaci. Masu kallon mu, muna tare da ku insha Allah rabbi, ku biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe muna muku fatan alkhairi.
Ko kuma ne muku fatan
Yawa, saboda haka insha Allah rabbi.
Addu'an.